Sunana Jamilu Rabi'u. Na ɗaya, sun zo sun tashe ni da daddare ina bacci, suka kama ni suka yi ta buguna, da suka bige ni sannan suka ansan min kuɗi, suka kama ni suka ɗaure. Na biyu, suka kora mu ƙasa cikin daji ba takalma, an keta rigunanmu, an ɗaɗɗaure mu hannuwanmu. Gashi inda aka kai mu ba bacci, an ɗaure mu idanu. Saboda na saba gida in kwanta in yi bacci hankali kwance, amma saɓanin haka nan inda aka kai mu na daidai ba bacci, ga sauro, kai ga kukan ƙwari ma wanda kai baka saba ji ba saboda ba cikin daji kake ba. Sannan hira ne kwana 10 a hannunsu ba magana wanka, kayana sun yi diƙin-diƙin, sun yi dauɗa, kai hatta jikina ma wari yake. Ba maganar sallah, kai ko kurkura baki babu ruwan wanki kurkura baki. Na huɗu, matsala abinci, yunwa, sannan ba su ba da abinci, sannan ga ƙishirwa kuma shi ma ba a baka ruwan sha. Sannan in ma ka ce kana son ruwa bai wuce a ɗauko marhin roba suwan wuta guda ba a baka ka jiƙa maƙoshinka. Na biyar, sannan sai da aka biya kuɗin fansa aka anso ni. An haka an ci wahala sosai. Amma ina kira ga gwamnati da Allah ta taimaki mutanen da ke cikin dajin nan wa'anda aka kama, ko maƙiyinka ba ka son ya je wannan wurin saboda irin wahalar da ake sha.